Aiki ne da aka daɗe ana jiran a ga cewa an yi, musamman ma a yanayin da ake ciki na rashin samun mu ba da labarinmu da kanmu. To wannan ya sanya kasancewa ɗaya daga cikin 'ya'yan wannan yanki za mu ba da labarin da muka rubuta da kanmu akan tarihinmu ba tare da mun bar wani bako ya zo ya yi mana ba. Wannan yana daga cikin babban nasara da muka samu, kuma muka ji daɗin wannan sahalewa da masarauta ta yi mana. To abubuwan da suka ja hankali na ɗin suna da yawa. Da farko dai, kamar yadda na faɗa, ni marubuciya ce ta kuma harkan littattafai da fina-finai. Sannan kuma abin da na karanta a jami'a shine tarihi da al'adu. So wannan ya sanya na bibiyi al'adunmu, kuma ina ta kallon yaya za a yi mu samar da hanya wajen isar da saƙon al'adunmu ga wannan zamanin da muke ciki. To sai kuma aka zo aka yi sara akan gaba, duba da cewa ilimin mata a halin da muke ciki a yanzu yana samun barazana sosai da sosai. Wannan ya sanya muka yi tunanin cewa wannan lokacin shine ya kamata ya zamanto cewa mu nuna wa duniya ilimin mata a ƙasar Hausa wani abu ne da muka gaje shi gadon gado shekara 200 da suka wuce, wani abu ne da ake yi, kuma mata sun yi hijira daga wata ƙasa zuwa wata ƙasa, misali a ce daga ƙasar Kano zuwa ƙasar Sokoto, ƙasar Zamfara, suna yawo suna kai ilimi na rubutu da karatu a waɗannan yankuna. To kuma babu wanda ya wannan aikin sai ita Nana Asma'u a gidan Shehu Usmanu Dan Fodiyo, wacce ita ta zauna ta shirya manhaja ta musamman ta karatu da ilimi, ta kuma shirya mata wanda ta yi ba su horo na iya koyar da wannan manhaja. Sannan kuma aka ba su duka gudunmawa da suke buƙata daga wannan masarauta, suka fita kuma lungu da saƙo na ƙasashen Hausa suna isar da wannan ilimi ɗin. To labari rubutu akan Nana Asma'u ya zo min ta hanyoyi da dama, saboda wani abu ne da ya jima yana ɗan dukan kwakwalwata. Wato ina kallon fina-finai na al'adu, kamar yadda faɗa maka cewa harka ta ce, so ina kallon, na fi son kallon fina-finai na al'adu. Ɗaya daga cikin ayyukan mata dama ba da ilimi ne. Wannan abin sai na same shi a ita Nana Asma'u, wato bayan kallon wasu fina-finai haka jefi-jefi da ganin akalla akalla an samu wani role na mata da suka yi, ko da abinci ne ko wani abu. Mun tasirantu da manyan kamfanoni na fim da kuma irin yadda suke shirya ayyukansu. Zaka gani cewa ba wai Bahaushe yakan ce hanyar lafiya a bita da shekara ko, to sukan ɗauki lokaci a hankali saboda su samar da aiki mai nagarta. Watakila nan da ƙarshen shekara mai zuwa ya zamanto definitely wannan aikin ya fito. Ba ma so ya wuce shekara mai zuwa, shekara ta 2026. Kuma yanzu maganan da ake maka, yanzu maganan nake maka, directors ɗinmu da waɗanda ya kamata su je su yi wannan aikin tuni sun bazama wajen duba inda zai fi dace musu su samar da wannan dausayi, su gina wannan gari. Mu ma a namu gefen za mu yi wato abin da ake kira audition, wato a zo a gwada bajintar waɗanda suka cancanta su taka rawa a cikin wannan harkar fim ɗin. Tsarin da ake yi na fim wanda mu a nan yankunan mu muka fi tasirantuwa da shi a yanzu, fina-finai ne da suka fito daga ƙasar Turkiya. Fina-finan da suka iso mana a nan wanda suka yi rawar gani fina-finai ne na tarihi. Tarihin nan kuma na wasu dauloli ne wanda daulolinmu sun yi naso da su. Na ɗaya dai shine sun yi fim ɗinsu akan tarihin daularsu ta Usmaniya, wadda ake cewa Ottoman Empire. Sannan mu kuma a nan muna da daula mu ma ta Usmaniya, wato ta Usman Dan Fodiyo. To a aikace ma, wato profession ya sanya babu ƙasar da ta yi kama sosai da sosai da wannan aiki kamar ƙasar Turkey. Babu inda muke kallon cewa aikin da kansa dama in aka bashi zaɓi wa zai kwaikwaya kamar nata, balle kuma mu ɗin ma dama da muka kasance muna kallon wannan tsarin fina-finai ɗin.